Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shahararriyar channel ɗin tamu mai taken Jaruma Hausa TV. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku sabon labarinmu mai suna Bango, mallakar Mrs. Sadauki. Littafi ne da zai faɗakantar da ku da kuma nishaɗantar da ku, kana ya wa'azantar da masu saurare. Ku dai kawai kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Bango, babi na farko. Togo, unguwar Fetiti. Zan iya yin komai muddin zan fita daga wannan baƙin talauci. Na gaji tun ina tsammanin samun dukiyata da na rasa a baya har na fidda rai. Ka duba ka gani, mota guda ɗaya tal muke shiga ni da madam. Me yafi wannan baƙin ciki? Algabir ke faɗa, fuskar nan a murtuke tamkar tsohon kunu. Ha ha ha. Abokina, baka da dama, to ai gwara kai kana da motar ko? Dubi ɗan uwanka Adams, tsohon keke ne yake yawo da shi kamar wani mahaukaci. Bari na haɗa da shi. Ni karatun boko ne, shi kuma noma. Bari haɗa ni da shi, ni karatun boko ne, shi kuma noma da kiwo. Ya riƙe, kaga tafiyar mu ba za ta zo ɗaya ba. Yanzu dai ya magana kwangilar man fetur ɗin da ka ce za a bani? Alhaji Tambari ya ɗan nisa kafin ya ce, ina ga dai sai mun haɗu a majalisa. Duk zan yi ma bayani sannan na baka solution game da matsalarka. Cike da murna Algabir da ya yi masa godiya haɗi da sallama. Wayar ya ajiye yana kallon ya ɗaya tilo a gunsa, wacce tun ɗazu take a tsaye tana jiran sai ya gama wayar. Jikinsa ta faɗa ta ce, "Daddy, na yi kewarka sosai. Rabona da na ganka tun jiya da dare. Yau ko da na farka ka fito, yanzu kuma da muka tashi sai da Bashir ya ga dama sannan ya zo ɗauka ta." Yadda take magana caca tamkar aku ya fi komai yi wa mahaifinta daɗi. Duka duka shekarunta 12, amma yadda take ‘yan lokuta duk jikinta ya murje bulbul, sai ka ɗauka ta kai 15 years. Bashir, yau baby ta ƙara kawo ƙarar kafa. Ha ha ha, Daddy ya faɗa yana dariya. Bashir wanda ke riƙe da makullin babur ya ɗan risina ya gaishe da ƙanin mahaifin nasa. Kafin ya ɗora da bata jin magana, "Daddy, ga surutu, shi yasa kullum in naje ɗaukar ta bata lura da na zo. Sai an ɗauki lokaci." Gashin kanta Daddy ya shafa yana cewa, "Baby, ba dai rigima ba. Ya ne har ka dawo ko? Zo ka ƙara koma cikin gari." Eh, ina son na sake koma na ɗan zagayo gari saboda ɗazu Abba ya kira ni yana cewa na saya masa maganin ciwon zuciyarsa kamar yana son tashi. Daddy ya girgiza kai ya ce, Adams ne da zafin rai tamkar wani kuturu. Ɗan abu kaɗan sai ya hau masifa. Ɗazu fa daga ina yi masa magana sayar da gona ya balbale ni, ƙila shi ne mafarin tashin ciwon. Gona? Wace irin gona kuma? Bashir ya tambaya. Daddy ya ba su amsa da gonar mu ta gado. Bashir, kana dai ganin halin da muke ciki a gidan nan, kai kanka shaida ne. Rabon da mu je restaurant har na manta. Wajen aiki an sallame ni, duk da haka ina yin bakin ƙoƙarina. Amma shi san mahaifinka bai gani. Amma Daddy, me zai sa a sayar da gonar? Bashir ya sake tambaya. Fuskar Daddy ta ɗan sauya kafin ya ce, ina son jan jari ne. Wannan yawon acaɓar da kake yi, kai a zatonka da son raina ne? Bashir ya nisa ya ce, kuma Daddy kana da gaskiya. Amma na ce ko a raba gonar gida biyu, in ya so Abba ya ɗauki tashi don yin noma. Kai kuma sai ka sayar ɗin. Yauwa, hakan ya yi. Dan Allah in ka je ka gwada kwatanta masa, ka ji ko? Insha Allah. Bari na baka kuɗin maganin sai ka saya mishi. Daddy ya faɗa tare da fidda tuƙi ya bawa Bashir ya karɓa tare da fita. Sai da ya je kemis ya sayi maganin kafin ya nufi unguwar da abban nasa yake, wacce ke a Gowe. Yankin talakawa ne da ke cikin garin Togo. Sam layin bai da wani tsari, duk inda ka wuce ruwa ne da kwata. Bayan doguwar tafiyar da ya yi akan babur ɗin ya tsaya a ƙofar wani gidan jar ƙasa. A zaune ya tarar da Inna tana yi wa Abba fifita. Ya gaishe ta tare da cewa, ya jikin Abba? Da sauƙi, gashi nan tun ɗazu sai ajiyar zuciya yake. In yayi kaki har jini ke zubowa. Subhanallah Abba, ya haka, me ke damunka? Bashir ya faɗa yana mai zama gefen Inna. Abba ya limshe ido yana jin raɗaɗi ƙasan zuciyarsa saboda baƙaƙen maganganun da ɗan uwansa na jini ya yaɓa masa. Hannun Bashir ya ji kan kuncinsa yana goge masa hawayen da suke sintiri. Abba, dan Allah ka yi haƙuri. Daddy ya gaya min komai, ba da niyyar ɓata maka rai ya faɗa ba. Sannan yana bakin ƙoƙarinsa ganin ya kula da ni tun lokacin da na koma gidansa da zama. Abba ya buɗe ido yana kallon Bashir, ya buɗe baki zai yi magana kenan ya hau tari.
Jini ne ya fara zuba. Hankali tashe Bashir ya fita ya samo mai taxi suka kai sa asibiti. Suna nan tsaye Daddy ya zo hankali tashe Bashir ya nufe sai yana cewa, "Daddy, ka taho ko? Tun ɗazu likitocin ba su fito ba, Abba na ciki." Wane ɗaki ne aka kai shi? Daddy ya yi tambaya. Bashir na shirin magana likita ya fito daga emergency yana sharar zufa. Ya jikin nasa? Suka yi gaman baki wajen tambayar likitan. An gode Allah za a ce tunda yana raye, sai dai fa amma ba zai sake yin magana ba. Sakamakon tuƙuƙin da zuciyarsa ke yi ya sa jijiyar da ke taimaka ma ɗan adam yin magana ta taɓu. Abinci ma yanzu sai dai a bashi ta hanci, maƙogwaronsa ma sai an sake duba shi. Mutuwar tsaye Bashir ya yi sai jujjuya maganar da ba zai sake yin magana yake ba. Sam bai san lokacin da hawayensa suka fara zuba ba. Bai ga tafiyar likitan ba sai maganar Daddy da ya ji yana cewa, "Na tafi na sayo maganin da aka rubuta a famasi. Kai ka zauna a nan ko da za a buƙaci wani abu." Tamkar yadda gunki mai motsi yake Bashir ya daskare waje ɗaya. Inna ta ƙaraso hannunta riƙe da buta alamun alwala ce. A yadda ta ga Bashir kawai ya sa gabanta faɗuwa, ya mutu ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah. Sai kuma ta kasa idawa tana shirin zubewa ƙasa. Da sauri Bashir ya riƙe ta yana cewa, "Inna, bai fa mutu ba, da ransa." Cikin kuka ta ce, "Kar ka ɓoye min mana. Allah inna, da ransa, tashi mu je ki gansa." Bashir ya faɗa tare da miƙar da ita daidai nan aka turo Abba. Bisa gadon mara lafiya aka nufi ɗakin hutu da shi. Bashir da Inna suka take masa baya. Kan kujera Inna ta zauna yayin da Bashir ya yi tsaye sai ga Abba. Kai ga Abba. Sam wannan baƙar zuciya ta mahaifinsa bai santa. Duk da shi ma ya ɗan gado ta. Goshin Abba ya goge wanda yake fitar da zufa duk da akwai AC. Daddy ya shigo shi da likita, maganin da ya sayo ne likita ya saka a cikin ruwan serum ɗin. Ya jikin nasa? Daddy ya tambaya yana taɓa kafaɗar Bashir. Alhamdulillah, har yanzu bai tashi ba. Bashir ya bashi amsa, "Okay, zan wuce wani gun. Ana jira na. Duk abin da ake ciki ka kira ka sanar da ni." Cewar Daddy yana mai tafiyar shi. Wani gidan gona Daddy ya nufa inda a nan ne fadar su take. Alhaji Tambari ya ja Daddy suka koma gefe bayan duk ya gaisa da jama'a. Abokina, kana jin daɗin ka fa, dubi wani tozo da ya fito ma a wuya. Irin na manyan alhazai, ha ha ha, Daddy ya faɗa yana dariya. Algabit, ka cika zolaya hmm. Yanzu dai gaya min, ka shirya yin kuɗin ko ta halin ƙaƙa ne kamar yadda ka faɗa ko kuwa? Tambari ya faɗa. Ji wani zance. Tuntuni na gaya ma ai zan yi ko menene. Daddy ya sake jaddada maganarsa. Abu guda ne za ka yi shine ka duba cikin cilashinka ka sayar da ruhin ɗaya. Ban gane ba, yi min gwari-gwari kawai. Daddy ya sake faɗa. Alhaji Tambari ya dube sa da kyau, tabbas ya hango tsantsar son kuɗi a idon abokin nasa. Hakan ya sa ya fito masa a mutum. Da zarar ka ba da ruhin wani ga ƙungiya matsayin sacrifice za ka samu kuɗi na fitar hankali. Misali yanzu kamar yayanka Adams da bai tsinana komai za ka iya ba da ruhinsa. Daddy ya yi shiru yana kallon Alhaji Tambari tare da nazarin maganarsa daki-daki. Muryar Tambari ce ta katse masa tunaninsa. To wai meye na tunani? Ina ce dai kai ke ɗaukar ɗawainiyarsa da na iyalansa. Kuma ba wai kashe shi za a yi ba. Daddy ya sauke ajiyar zuciya, abin ne da sarƙaƙiya abokina. Amma kana ganin babu wata matsala? Matsalar me za a samu kai da na gaya maka ba za su kashe shi ba? Ruhinsa kawai za ka ba da a yanzu haka da ka amince yau ɗin nan sai ka samu sama da miliyan 10. Alhaji Tambari ya faɗa. Daddy ya waro ido ya ce, "Miliyan 10 ka ce?" Yadda ya reaction ɗin sai dai ba Alhaji Tambari dariya sannan ya ce, "Yes. Na amince." Shi ne abin da Daddy ya faɗa. Alhaji Tambari ya rungume sai yana cewa, "Barka da shigowa ƙungiyar Asuma." Tamkar wani abin almara wani irin sanyi ne ya ratsa jikin Daddy. A nan take. Yayin da ya fara jin iska na shiga hudodin kunnuwansa, yana wucewa kwanyarsa. Mu je na kai ka gidan shugabanmu. Alhaji Tambari ya faɗa kafin sa wuce can inda aka ajiye motoci. A cikin motar Alhaji Tambari suka tafi bisa hanya sai ƙoƙarin ƙara cusa ma Daddy son ƙungiyar yake. Haɗi da ƙara masa haske. Paris 2 nan ne shugaban Mali ke zaune. Unguwa ce ta masu kuɗi, in ka ga kwata ɗin sai ka rantse da Allah ba a Togo kake ba, a Turai ne. Duk yadda ake yawan faɗin Paris 2, Daddy bai taɓa sanin haka aka ƙayata ta ba. Tsoro bai gama kama sa ba sai da suka tsaya a bakin wani hangamemen gida wanda kaf unguwar ya fi kowane gida girma da kyau. Gate ɗin gidan ya buɗe da kansa bayan ya ɗauki lambobin motar.
Suna shiga ciki wasu zaratan maza kowanne riƙe da bindiga suka nufo su. Tsoro ya bayyana ƙarara a fuskar Dadi. Alhaji Tambari ya ce, "Kar ka ji komai, tarbanmu ne za su yi." Haka kuwa aka yi, bayan sun fito sojawan nan suka yi musu iso har ciki. Kallon tsarin falon Dadi yake kamar wani baƙauye. Zama suka yi a bisa kujeru na alfarma kafin wata baturiya ta kawo musu abin motsa baki. Jus ɗin suka fara sha kafin su ci abinci, wanda sam Dadi bai ji wani daɗinsa ba. Suna nan zaune wani farin dattijo ya fito. Da sauri Alhaji Tambari ya miƙe tare da zuwa gabansa ya yi masa sujjada. Wa iyazu billah. Dadi kuwa rasa yadda zai gaishe shi yayi, don duk yadda yake tunani abin ya zarce saninsa. Kar ka ji komai, da sannu za ka saba. Ɗazu abokinka ya yi min maganar ka, ya shaida min burinka. Zuwanka a nan kuma ya tabbatar min da ka amince. Sannan na ga ƙwayoyin ƙungiya tuni a jikinka. Malam ya faɗa yana kallon kalar abincin da suka ci wanda aka sarrafa da naman mutum. Dadi ya jinjina kai ya ce, "Haka ne, ina godiya." Malam ya yi murmushi kafin ya ba su wata 'yar kwalba ya ce, "Yanzu kafin ku tafi gida ka je ka turbuɗe wannan kwalbar a cikin maƙabarta." Zuciyar Dadi na buga ya karɓi kwalbar yayin da Alhaji Tambari ya miƙe ya ce, "Muna godiya, za mu tafi. Ya shugaba, ina zai samu kuɗin na farko?" Suna cikin motar shi da kuka baro gidan gona. Da kun koma zai ga baƙar sak a ciki. Malam ya faɗa tare da zuwa ya hau. Bayan sun fita Dadi ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Wallahi duk a tsorace nake. Yanzu wace maƙabarta za mu je?" Ta wannan courtyard ɗin mana. Da ka zata ina? Alhaji Tambari shi ma ya tambaya. Yanzun nan su ma suna da tasu maƙabarta? Dadi ya tambaya. Eh, duk wanda ka gani a cikin wannan unguwar to ɗan ƙungiyar Atuma ne. Amma irin manyan nan masu favour. Ya ake ana samun favour ɗin? Dan gaskiya ni ma unguwar ta yi min, Dadi ya faɗa. Alhaji Tambari ya dube su kawai bai ce komai ba. Don tuni sun kawo maƙabartar. Mai gadi ya buɗe musu suka shiga. Kabarurruka ne da yawa ga su nan kowanne da sunansa a jiki. Wani abun mamaki ne kusan saka zuciyar Dadi tsayawa. Ganin wani kabari an rubuta Adams Bashir Koini. Sunan da ko a mafarki ya ji sa ya san ɗan uwansa ne. Baki yana rawa Dadi ya ce, "Kamar sunan ya Adams nake gani a nan. Yau nawa kake son gani? Ina ce a yanzu ka sayar da ruhinsa ko? Dan Allah malam yi ka gani ko mu tafi." Jiki a sanye Dadi ya ce, "Me zan yi?" Ka saka kwalbar a cikin kabarin. Hannun Dadi har rawa yake a sa'ilin da yake tusa kwalbar cikin ƙasar kabarin. Wani haske ya bayyana a jikin kabarin kamar wutar murhu. Alhaji Tambari ya ja hannun Dadi da sauri suka bar wajen. Gidan gona suka koma, Dadi ya ɗauki motarsa. Kamar yadda shugaban Malin ya faɗa haka kuwa aka yi, ƙatuwar jaka ya gani a kujera mai zaman banza. Ya zuge zip ɗin, kuɗi ne maƙil a ciki sai ƙyalli suke. Dadi ya ruɗe ya fara zaro su yana duba cike da murna. Har kissing ɗinsu yake kafin ya mayar ya zuge zip ɗin. Yana shirin yi ma mota key wayarsa ta ɗau ringing, ya ciro ta daga aljihu. Sunan Bashir ne ɓaro-ɓaro a kan screen ɗin waya. Ba tare da ya yi magana ba ya kara wayar a kunne. Dadi, ka yi sauri ka zo don Allah, ciwon Abba ne ya sake rikicewa. Sai fiske-fiske yake yi. Bashir ke faɗa cikin tashin hankali, bai ma idasa maganar tashi ba kiran ya yanke. Jikin Dadi ne ya ɗau rawa a hankali hankali tashi ya nufi asibiti. Tun kafin ya ƙarasa yake jin ihun Adams wanda ya kasance magaji gare sa. Duk wasu kaya da ke cikin ɗakin Abba duk ya watsar da su. Ƙarin ruwan da aka sa masa ma ya cire, sai jini ke zuba. Jiki na rawa Dadi ya nufe sa da sauri, Abba ya ɓoye bayan wani likita tamkar ya ga abin tsoro. Sai zarar ido yake. Bashir ne ya yi ƙarfin halin zuwa gare sa yana cewa, "Don Allah Abba ka natsu ka kwantar da hankalinka. Wannan fushin da kake yi ba zai ƙara ma komai ba sai azabtarwa. Dubi yadda duk